Kana son dokin ka yayi sauri, sai ka ɗaga bulalan dokin, ban sani ba da niyya kai ko koya aka yi, amma ba dokin ka buga ba lokacin ni ka buga. Ma'aikin Allah ya ce ina Bilal, ya ce ka tafi cikin gida ka ɗauko mun bulalan nan tawa ka kawo ta doki ya rama abin da na yi masa. Masallaci malam sai turniki, sai kururuwa, sai kuka kake ji yana ta tashi cikin masallaci. Aka ɗauko bulala. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune sai ga sayyidina Abubakar ya miƙe. Ya ce Ukasha, ka zo ka rama duka a kaina. Manzon Allah ya ce ni na buge shi a kaina zai rama, zauna ya Abubakar, Allah ya san matsayinka ba zai rage.
Allahu Akbar.
Sayyidina Umar shi ma ya tashi, annabi ce kai ma zauna. Sai ga Sayyidina Ali ya tashi, shi ma ya ce ka zo ka rama, in ko ka sake ka taɓa annabi sallallahu alaihi wasallam ka san babu ganin kima tsakaninmu da kai. Ma'aiki ya ce kai ma ko ma ka zauna, Allah ya san matsayin da ya muku ba zai tauye shi. Ni na buge shi a jikina zai rama. To me ya faru? Ai lokacin da aka ba Ukasha bin Mihsan bulala, sai ce ya Rasulullahi, anan akwai na ka buge ni, kuma lokacin da ka buge ni nan lokacin babu tufafi a jikina, don haka kai ma sai ka ɗaga tufafin ka dan irama. To anan masallaci aka yi ta suma, aka yi ta yanke jiki ana suma cikin masallaci. An fahimta? Wato bayan wannan yanke jiki da aka yi ta yi ana suma, abin da ya faru shine sai Ukasha bin Mihsan ya ratso jama'a ya karɓi bulala. Bayan ya karɓi bulala kawai sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ɗaga rigansa. Da ya ɗaga rigansa haka Ukasha bin Mihsan, wato bayan Ukasha ya ɗaga bulala kawai kafin ka diba masallaci gaba ɗaya an suma. Kawai sai yadda bulalan ta baya sai sumbunci manzon Allah. Ya ce ya Rasulullahi, tun da nake da kai ban taɓa taɓa jikinka ba, kuma na ga alaman barin duniya yayi, shi yasa na yi wannan, amma tabbata gaske dukan da nace maka an yi an buge ni. Sai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce to ka zo ka rama dukan da ne maka. Sai ce ya Rasulullahi, na yafe maka. Ma'aikin Allah ya ce ina mai son ya ga ɗan aljanna a nan duniya? Gashi ce Annabi ya ce to ka kalli makwabci na cikin aljanna, sai nuna Ukasha ta bin sai nuna. To anan darussan da zamu ɗauka shine, shin Annabi da kansa yana cewa wanda duk ya san akwai matsala tsakana da shi ya tashi ya rama tun daga nan duniya, kar a zo gaban Allah ranan ba wanda komai matsayinka, in an tashi duk abin da kai ma al'umma sai an yi kisasi tukuna kafin dan wuta ya tafi wuta, dan aljanna ya tafi aljanna. Jama'a mu kuma yau a yau sai mu ɗauko mu diba mu ga halin da muke rayuwa a ciki. Wata rana an tafi yaƙi, akwai wani sahabi shi ke dafa wa Annabi abinci. Da aka seto shi da kibiya kawai sai tsara ne, ai sai yanke jiki ya faɗi. Bayan ya rasu sahabbai suna ta mai murna, Allahu akbar, wani kai ka ci riba, hadimin Annabi mai dafa wa Annabi abinci ga kuma an kashe a filin yaƙi, muna maka murna aljanna. Annabi ya ce ko kaɗan ba ɗan aljanna bane. Ya Rasulullahi, me yayi? Annabi sallallahu alaihi ya ce jiya da daddare an nuna mun shi cikin mafarki yana ci da wuta. Ya Rasulullahi, me ya aikata? Sai Annabi ya ce bargon da aka samu na ganiman yaƙi, sai ya je cikin ganiman ya ɗauko bargon sai ya ruhu da shi saboda sanyi da ake fama da shi. Annabi ya ce da safiya ta yi a madadin ya mayar sai ya naɗe sai ta a jakansa ya ajiye. Sai ce ku je ku ɗauko mun jakansa. Ko da aka ɗauko jaka ana zazzagewa sai Annabi ya ce hahiya kun ga bargon anan. To anan abin da ya kamata mu diba mu gani shine wannan sahabin Annabi ne, hadimin Annabi ne, ya sace bargo ɗaya, amma gashi an yi mafarkin an rurrufe shi da bargon yana ta ci da wuta ranar alkiyama. Kaga abin da zaka fara kawowa kai ji kai sahabin waye ne, kuma wa kake tare da shi wanda kake ganin zai iya zama maka garkuwa gobe alkiyama. In dai sahabin Annabi zai saci bargo a ce gashi ta an gan shi cikin wuta yana ci da wuta, to kai sahabin gidan wa? A baka haƙƙin al'umma ka rufe ido ka yi ta abin da kake so.
Ka anna bainaka wa bainar rahmani wa'adun bil ghufran. Kamar Allah ya ce maka kai duk abin da kai ba matsala. Kaga wannan ba karaman magana ba ce. Muna rena alkhairat, amma wallahi ba abin arena ba ne. Dole ne mu tashi tsaye mu tantance sallar mu, domin ita sallah tana kariya daga cin amana, tana kariya. To a wannan yanayi sai mala'ika Jibril ya karanta wa annabi wannan aya, fa khalafa min ba'dihim khalfun. Bayan ya karanta shikenan sai ya tashi ya fita ba tare da tsawon lokaci ba. Allah subhanahu wata'ala ya karɓi rayuwar manzon Allah. Ita wannan aya tana ɗauke da saƙonni masu yawa. Saƙo na farko, faɗin Allah aba'us salat, suna tozartar da sallah. To menene tozartar da sallah? Shine malamai suka yi fassara ɗaya sama da 20 ma wannan aya. Wasu suka ce tozartar da sallah shine yin sallah akan jahilci, baka nemi ilimin ta ba. Lalle tabbas wannan zai shiga cikin tozartar da sallah. Domin lalle mun kalli a rayuwar duniya, in babanka tela ne baka zuwa ka hau tela sai ka koyi dinki.
Tabbas.
In babanka direba ne baka zuwa tasha kawai ka ce ga mota na zo a sa a layi, sai ka koyi tuƙi.
Tabbas. Na'am.
Amma me yasa muka rena bautan Allah? Sai ka rayu ba inda kake zuwa ka amshi ibadanka. Sallan da kake waye koya maka ita? Tsarkin da kake yi waye koya maka? Alwalan da kake yi waye koya maka? Dukkan ibadunka gaba ɗaya waye koya maka? Shine fa ma'anan wala yahillu lahu an yaf'ala fi'lan hatta ya'lam hukum Allah fi wa yas'al al ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina li sunnati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Wallahi dole ne sai mun yi wannan. Ka je ka tambayi malam, ba wacce aka kuwa sai ya zama malami ba, a babu inda aka ci haka. Amma gwargwadon abin da zaka bauta ma Allah wajibi ne sai ka san shi. Idan baka san shi ba wallahi baka da uzuri a gaban Allah. Ku diba ku ga daga hudowar rana zuwa faduwar, daga faduwar rana zuwa ketowar, kullum kai ta lissafi. Da qatu qalbil mar'i qa'ilatun lahu innal hayata daqa'iqun wa sawa. Ka ji zuciyanka tana bubbuga, wannan agogo ne da aka matse ki. Adadin abin da Allah ya yanka baka iya ƙara ko taku ɗaya, baka iya ƙara ko rabin kalma. In lokaci yayi mutuwa zaka. To kafin lokacin mutuwan yayi, wani tanadi ne kake ganin kai wa kanka? Domin kai ɗaya za ka mutu, kai ɗaya za a makabari, kuma kai ɗaya za a sa a cikin kabari. Kuma babu wata dubara da kake da shi wanda za ka ci ba za a maka ba. Can mai kurɗabi yana cewa salisul mautu bihi fa'tabiru. Ce na uku wankan gawa. Yace ku yi lura da shi. Ka san akwai wanka a musulunci ya kasu kashi 12. Shi ne suke cewa jahanaka, a jama'a, a dabasa. Ja ana nufin wankan janaba, ha wankan haila, na wankan nifasi, ka kufur kafiri in ya musulunta. Wannan wanka sunna wa farilla ne, wajibi. Sai a jama'a shi ne sunnoni guda uku. Sai a dabasa shi ne wankan mustahabbai. To waɗannan duk abubuwan da za mu yi so ake mu naɗe ƙafan mu tiryan tiryan. Yanzu da Allah kuna ga mun yi wa kanmu adalci a ce ba mu ware ko da kwana 3 a sati muna zuwa makaranta. Mun yi wa kanmu adalci dan mu nemo ilimin addini nan don shi Allah ya halicce mu. Cewa ma khalaqatul jinna wal insa.
وما خلقت الجن والإنس إلا ليعبدون. ما أريد منهم من رزق وما أريد أن يطعمون.
Barakallahu fi.
Allahu Akbar.
Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Allah ya ce ba mu halicci mutum da aljani ba sai don su bauta mu. Kaga wannan bauta ba fa da baki kawai za a yi ta ba. Duk matsayinka wallahi ka tashi ka tafi makaranta ka nemi ilimi ya fi maka sauƙi. Dan ba za ka ce ma Allah ai ni wallahi ma'aikaci ne Ubangiji, ofis ɗin na ba dare ba rana, za ka gaya ma Allah haka? Ce wallahi Ubangiji ni matsalan da aka samu mutum ne wanda ya hawo ya yi mai yawa, ban samu daman da zan zauna ba. Za ka gaya ma Allah haka? Ce wallahi Allah ni kuma nauyin iyali, abinci ya yi mun nauyi kaza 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 kaza. To asali wannan nauyin rashin sanin Allah shi yasa ka ƙara ma kanka wannan nauyin. Domin shi Allah shi yake gaya maka Wa amur ahlaka bis salat.
وأمر أهلك بالصلاة واصطبر عليها لا نسألك رزقا نحن نرزقك والعاقبة للتقوى.
Barakallahu fi. Allah yake gaya wa Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sanar da mu wa amur ahlaka bis salat. Ka umurci iyalinka gaba ɗaya a tsaye da sallah a gidanka. Wastabir alaiha. Kuma Allah ce ku kallafa kai hankuri akan sallah. Duk shika shikan musulunci babu mai wahalan sallah, saboda ita kullum ake, kullum sai ka yi ta. Ke sa Allah ya ce wastabir alaiha, ku ƙara haƙuri akan tsaye da sallah. Kamar yanzu muna so mu tambayi Allah, to Allah in muka ci gaba da sallah abinci ko abinci a ina za mu samu? Sai Allah ta annahanu narzuquka, ai mu za mu baka arziki. Allah ka ji kamar Allah ce mu za mu azurta ka. Ran da ko aka ce lamarinka daga wurin Allah ya fito, ai an gama kuma. Haka ne? To wajibi ne jama'a mu yi ƙoƙari mu tsare sallah. Malamai suka ce tozartar da sallah da aka yi magana, to akwai rashin iliminta. Ana yin sallan da ka kuma abin da magabata suke ta tsoratar da mu kuma ya tabbata. Ƙarshen alkiyama almusalluna kasirun wal muqimuna qalilun. Masu yin sallah suna da yawa, amma masu tsaye da ita akan haƙoƙanta ƴan kaɗan ne, ƴan kaɗan ne. Kuma ku diba ku ga yadda malamai suka yi ta ba da lokutan su wajen a fitar mana da masail na addini gaba ɗaya. An yi rubuce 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 kala kala, wanda duk abin da kake buƙata, misali kana buƙatar ilimi na farillun sallah da sunnoni da musabai, malamai sun yi rubutu tun daga qawaidi har mudawwana, wani a mazhaban malikiya kadai. Kana bayanin zakka, malamai sun yi rubutu kan zakka, aikin hajji an yi rubutu, mu'amala an yi rubutu, duk abin da ka sani an riga an rubuta an bar maka, kawai ka zo ka karanta ne. Kawai so ake ka zo ka naɗe kafanka ka karanta. Kuma kar ka ji kunya. Matsalar da muke samu a yau, wai wani yana jin kunya a ganshi ya zo makaranta, amma bai jin kunya a ganshi ya je banki ɗauko kuɗi. Wani an yi mai magana ce, wani ka ce to muka a yanzu mun manyanta. Wallahi mun manyanta, tsufa ya zo yanzu ina za mu je mu yi karatu. Amma da za ce baba gobe ka je wajen ɗan ɗana ko jikan ka wani. Tun safe ka an so ₦10,000 a samu abin da za a yi jajibe na harkar azumi. Cewa zai yi sun tsufa. Kaga ba zai ce ya tsufa ba. To wallahi jama'a duk aikin da muke yi mu dakatar da shi mu nemi ilimi. Kun ga wannan tasowa da kuke ku zo tafsiri, wallahi ku gode ma Allah, ba aikin ku ba ne, aikin Allah ne. Wallahi shiriya ne daga Ubangiji.
Allah saka da alheri.
Duk yadda neman kuɗi ya dace ka, to ka samu kuma ka kutsa, ka samu ka zo makaranta, ka samu ka zo makaranta. Akwai wani sahabin annabi sunansa Hamzala, Hamzalatul Ghafi. Shi Hamzala lokacin da ya fati mala'iku sun suka mai wankan gawa. Hamzalatul Ghafi. To shi wannan Hamzala din sai ya haɗu da Sayyidina Abubakar. Kamar yanzu ɗalibai, wani je baka zo makaranta ba, wallahi ba, wallahi an baro ka, ai je mun sha karatu, je mun yi kaza mun yi kaza. Hamzala ya haɗu da Sayyidina Abubakar sai ce ya Abubakar Siddiq, na faƙa Hamzala, na faƙa Hamzala, na faƙa Hamzala. Yace ni Hamzala fa munafiki ne. Sai na Abubakar ya ce me ya faru? Yace ya Abubakar, in mun je gaba annabi ana mana wa'azi sai mu ga kaman ga wuta ga aljanna an buɗe, amma da mun shigo gida muka fara hirar iyali kuma sai mu manta, sai zuciyar duk ta dawo rayuwar duniya. Sai da na Abubakar ya ce in dai wannan abu mina hicci ne to ni ma munafiki ne. Sai to me mafita? Yace mu tafi wajen Annabi Muhammadu gaba ɗaya.
Sallallahu alaihi wasallam.
Yace masa na Abubakar kuma ina so an zai kai haƙuri ka bari ni in yi bayani. Yace ba matsala. Kawai ana zuwa sai yana gaida Annabi sai ce na faƙa Hamzala, na faƙa Hamzala. Manzo Allah ya ce me ya faru? Ya Rasulullah, in mun zo nan kana mana bayanin wuta ka annaha ra'ayul ayn, kaman ga wutan an bu. In kana mana bayanin aljanna ita ma kaman ga aljanna an bu. Amma da mun samu ɗan lokaci kuma kamshin turaren iyali da rayuwar duniya ta karkato ce sai mu manta da duk wa'azin da muka sha a gabanta. Sai manzo Allah ya ce Hamzala kwanta da hankalinka, wannan ba ne na hicci ba ne. Amma bari in gaya maka, law kuntum tadumuna ala ma antum alayhi inti la safahatkumul mala'ikatu ala furjikum wa ala turkikum fa in kana la budda to sa'atan fa sa'atan. Annabi ya ce da yadda kuke ɗaukan caji a makaranta, Za ku riƙe wannan cajin har gidajen ku. Ya ce wallahi da mala'iku sun yi ta fitowa suna gaisawa da ku a fili ba a ɓoye ba. Ce amma tun da hakan bai samu ba, to ko da duniyar ta ja ka yi, ka yi ƙoƙari kuma ka samu zuwa makaranta ka ga malami, ka je a yi maka bayanin addini, a yi maka bayanin addini. Tun a sahabbai akwai wanda ko yaƙi ba su zuwa, arrasihuna fil ilm, su aikin su kawai ba da ilimi, aikin su kawai ba da ilimi. To amma kana jin nauyin ka taso ka rufe shagonka ko ka taso daga anguwanku barin sa kati, ka ga baka ɗauki ilimi da muhimmanci. Da Allah malam, wata yar tambaya ne nake da shi, ai da ka riƙe abin ka tun da ya ce ba a girmama ilimi. Shi ko malami ya ɗauka da karkara, watakila ai in mu haɗu da shi kan ban 500. Kaga a nan kuma malam bai haƙo bai wadata zuciya. Wannan 500 ɗin da ya baka bai sai riƙe ba, dama taka ce. Allah ya rubuta sai an baka ita yau. An gane wannan? To amma yin haka shi yake kawo ana tozartar da ilimi. Da haka zaka ji malam suna cewa la jawbul biladi alal matraba ahabbu ilayya min al martaba. In zauna makaranta na ina karantar da al'umma naira 20, naira 50 na sadaka, ya ce wallahi ya fi duk mukamin da za a ba a ƙasa gaba.
Allahu Akbar.
Da yau za ka ga malami an ba shi mukami, ah wallahi malam ya samu ci gaba, ai alhamdulillah alhamdulillah. Alhali malam ilimin da yake da shi sai a waye gari gaba ɗaya abin ya tafi. Dan shi ilimi daga gan shi qaidul awabid ne, la yazalu alal wana illa wajni min janahu wa yakatu. Ilimi ran da duk kamar shi sun siffanta malamin da yake karantarwa da wanda bai karantarwa, sai suka ce kamar ruwa ne masu gudu da wanda suke zaune wuri. To Allah, wasu ruwa suka fi tsarki? Masu gudu, saboda duk abin da shigo za su wuce da shi. To haka malamin da yake karantarwa yake. Don haka mu ƙara ƙaimi, mu tashi tsaye, mu nemo ilimin sallah tun daga tsarki. Da ya ce maka inna salata hadaruha azimu wa babuha khussa biha ulu qila hiya 12,000 mas'ala, ya ce mawjudatu fi kutubihim mufassala. Yace qad jumi'a taharatul a'dha'i alfan bila shakki wa lam tirai. Yace matsalan tsarki kawai ta kunshe matsala 1000. To kaga a nan ya wajaba gare mu mu ƙara tashi tsaye. Domin me? Abin da yasa muke faɗin wannan magana, a yau baka iya sallah ba sai Allah ya karɓi rayuwarka, amma baka zuwa makaranta, wallahi baka da hujja, baka da uzuri a gaban Allah. Amma a yau sai ka ce kai jama'a ya kamata mutum ka yi ma kansa qiyamul layl, ka siyo qawaidinka da ahadari, ka fara sannu sannu har Allah ya sa a fahimci abin da ka fahimta. An gane wannan? Amma sai ya zamo mutuwa ta same ka, amma ka fara zuwa makaranta, amma mafi yawan aikin addini baka iya shi ba, to Allah zai maka uzuri ya ce lalle ka kamo hanya, lokaci ne bai ba, haka duk abin da baka gane ba mun gafarta maka.
Allahu Akbar.
An gane wannan? Shi yasa dole ne a tashi tsaye wajen fafutukan neman ilimi. Amma sai ya zama sai aka zama aka fi harijin idza ma fi mahaffan jahabu wa idza yusamu ilahu lam yakhlaq. In an yi maganar duniya to shi ƙwararre ne da an kawo kan hanyar Allah, a wannan aiki ne na malamai. Kai ba musulmi ba ne, kai musulmi ne. Da haka bai kamata ka ɗauki wasu abubuwa ka ce sai suwa ne ba. A kai ma ya shafe ka, ya shafe ni, ya shafi kowa. Da aka ce malami cikin anguwa ba ce ake malami ya fi kowa ba. A koka akwai wanda ba malamin ba ne, amma kadarinsa a wurin Allah yana gaba da na malami. Saboda me? Saboda ɗan abin da Allah ya bashi ɗan kaɗan ya yi aiki da shi kuma ya samu yarda Allah a ciki. An fahimci wannan? Zaka in zaka yi ilimi, kada ka yi dan a san ka, kada ka yi dan sunan ka ya fito, kada ka yi dan ka zinki ganawa da manyan mutane. In ka neme shi don Allah, don neman yardan Allah. To in kai wannan sai kaga Allah madaukakin sarki yana ta maka fituwa. Kuma shi ilimin nan jama'a yana da kyau mu zinki lura da wasu abubuwa. Ana buƙatar naci fa ga mutum. Kuma duk abin da kake so kai sai Allah ya jarabe ka. Don haka dole dole sai mun ƙara karatun tana, mu dawo mu makalkale ma ilimi, duk ayyukanmu na addini mu yi ƙoƙari mu samu mu kikkimtsa kafin lokacin mutuwa ta. Dan ita mutuwar nan ba aiko ake ba. In lokacin ya kawo bagatatan sai ka an ce an tashi bawa ne, an tashi bawa ne. Wata ran na yi wani wa'azi can gida masallacin malam namu, Allah ya ji kanshi. Ba an fito sai wani malami ya tare ni ya ce mun, to akar makallahu, mu wa'azin nan da kake yi ai ya kamata kuma a zinki tunatar da mu tambayan munkarun da nake wa idza matal abdu. Ban taba jin ka faɗi wannan Bayanin ba sai na ce masa, amma kuma na maka bayani kan alwala da sallah. Ya ce lalle an yi. Na ce to shikenan. Nace to shi ma wa idza mata abdun wata rana za a jini ta kansa. Sai ya ce to malam mun gode ƙwarai da gaske. Shi ga inda hankalinsa ya tafi. Ka san da har jimami ake cikin abuwa wallahi ga wani ya rasu ko idza mata abdu bai iya ba sai da zai da mala'iku cikin kabari.
Subhanallah.
Ba wa idza mata abdu ake so ka kware akan ta ba. A'a, ka tsare hukuku gaba ɗaya.
Na'am.
Shi tambayan na kabari in Allah ya so ka amsa shi sai ka amsa shi cikin sauƙi.
Tabbas.
An fahimta? Yawwa, amma dai cewa idza matal abdu shine mafita ba mafita ba ne.
Na'am.
Mafita dai mu rayu akan ilimi ko mu tsaya akan abin da magabatan mu suka tsaya akan shi. Shi ilimin da yawa mukan yi shi, amma wata ran ba mu yadda da hukuncin Allah mu karɓa. In matsala ta zo a madadin mu yi wuf mu karɓe ta hannu biyu. Ta ina wataƙila ka sayi wata sabuwar mota, wani abokinka ya fita ɗani kawai yana zuwa malam sai accident, ko da aka yi mota ta yi rugu-rugu. A za ta Allah ba komi malam ba komi, Allah ya bani wanda take. Shin baka ji ciwo ba dai ko? A wallahi na dan ciwo, to ga naira 50,000 a ta asibiti.
Na'am.
To irin wannan shine ake buƙata. A'a, an samu matsala da wani abu naka a ce kai sai dai a kira malam wani da malam wani, a kuma kira Alhaji wani firkin shi ne, a zo a yi ta lallashi ne. To ka gana kayan aikin banza. Saboda ka to tunda an sa su malam wani ciki dole yanzu ba mu da sha mun haƙura. To kun haƙura amma a wurin Allah walakanta kuke.
Subhanallah.
Don me? Saboda shi komi za ka yi. Don haka a sallah sai Allah ya ce wastabir alaihi. Kuma shi as-sabru aula wa ilayhi yurja'u fabda'a bihi fa huwa ilayka anfa'u. Haƙuri dole shine na farko. Duk abin da zaka yi zama haƙuri. Manzo Allah an tambayi annabi ya me ake cewa haƙuri, sai ce as-sabru inda sadamatil ula. Abin da ake cewa haƙuri lokacin bangazan musiba ta farko. Wata rana annabi ya je baki ul garqadi, wannan makabarta ta Madina, sai ga wata mata dan ɗanta yaron tana bakin kabarin kuka kawai take ta ba dare ba rana. Sai annabi ya je mata nasiha, sai bayar Allah a zan ki mayar ma Allah da irin wannan lamarin ya faru. Sai ta hauka annabi, kai kaza kai kaza kai kaza, tana ta maganganu. Annabi ce Allah ya huci zuciyarki. Ma'aikin Allah sai ya wuce. Sai ga wani mutum can ya hango ta, sai ya zo ya ce malama kin san wa kika gaggaya ma wannan maganganu? Ta ce la ba san ce. Ce huwa nabiyyu hadhihi al-ummati. Ai annabi Muhammadu ne. Ta ce na shiga uku na lalace. Maza malam ta ɗauko hijabi ta sa sai gidan ma'aiki. Tana zuwa ta Rasulullah na zo na tuba ka yafe mu abin da na maka. Sai annabi ce kwanta da hankali, ai duk abin da kika mun cikin makabartar nan, annabi ce ban ɗaga kafa ta auren ba wallahi sai da na yafe miki, kuma na roƙa miki Allah ma ya yafe miki. Kaga sai da haƙuri. Ku ga annabi Nuhu alaihi salam, mutanensa su buge shi, a kai shi bola, a wurgar da shi ana zaton ya mutu. Sanyin nan na asuba da ya taso, farko abin da zai ce Allahumma ghafir li qaumi fa innahum la ya'lamun. Allah waɗannan da suka yi mun kaza jiya na roƙe ka ka gafarta musu, ba su san ne ba. An gane? Don haka in mutum bai san ka ba, kar ka damu da dole sai an baka mukami. Wataƙila Allah ya baka wata sarauta a garin, amma wannan bai sani sai ka ce wani kar ka damu, kar ka ce cikin mahasadan kai a'a bai sani ba ne. Ayi uzuri. Ko anguwan ku kai malami ne, ka je wata anguwa sai aka kira sunanka, ya za su yi mu haka? A'a ya haƙuri, ba komai ba ne wannan. An fahimci wannan? To komai za mu yi sai mun sa haƙuri. Allah ka ba mu haƙuri, Allah ka ba mu haƙuri. Zaka ita sallah abu ne da in an fara ta ba a son a tsaya ta har alkiyama. Kuma jama'a ba sallah ɗaya ba fa, duk ayyukan alkhairai afdalul a'mali inda Allah adawamuha wa in qalla. Mafi soyuwan ayyuka a wurin Allah wanda aka dawoma ana yi ko ɗan kaɗan ne. To sallah jama'a tana da haɗura. Me haɗuranta? Shine ilimin yinta. Shi ake so ka bi shi tiryan tiryan, ka ajiye duk wani abu da za ka yi, ka tsaya ka fahimci ibadanka. Kar ka lura da cewa a ce kamata na je fatawa wurin wani ko kamata na yi kaza, kar ka damu da duk wannan, ajiye duk wannan kaman ka kawai ka tashi ka je ka nemi bahasin ilimi. Amma min al-asafi shadid yana daga abubuwa na ban mamaki, wani in yayi zuwa 10 wurin malami da baya bashi fatawa biyu. In ka an ba da fatawan to ana nufin hanyoyin da buɗi da shigo ne. Ba laifi ba ne dan ka nemi buɗi daga Allah, amma addinin ka ya zama shine gaba, addinin ka ya zama shine farko. Haka Allah kar mu yi wasa. An fahimci wannan? To wannan fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salat yana daga cikin wannan bayani. Randa aka yi Isra'i da Mi'raji da manzon Allah an yaga abubuwa na ban mamaki, yaga abubuwa na ban mamaki.
Sallallahu alaihi wasallam.
Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce a sama sai na ga wani mutum Leɓonsa, leɓon mutumin ya kwanta saman cikin. In ya tashi zai tafi kawai sai ya faɗi ya ta mulmula a ƙasa. Ya ce Jibrilu wancan waye? Ce su ne masu cin riba cikin al'umma ka har suka mutu ba su tuba ba. Ya ce kuma sai na ga wasu mutane ga soyayyen nama ga kuma ruɓaɓɓe. To an buɗe a gaban sai muka ga suna cin ruɓaɓɓen nan sun bar soyayyen. Ya ce Jibrilu wancan su waye? Ya ce wannan cikin al'umman ka ne, suna da matan aure suka je suna zina. An gano wannan? Ya ce kuma a gaba sai muka ga wani an ɗaura mai wasu kaya, yayi yayi ya ɗauka ya gagara, sai ya kwance kayan sai ta ƙaruwa yana zuba. Sai na ce Jibrilu shi kuma wancan? Ya ce wannan shi ma cikin al'umman ka ne, wanda bai biya haƙƙin da ke tsakanin shi da ubangijinsa ba, sai zai ce jama'a ku zaɓe da zan muku adalci, amma fa bai fa yi wa kanshi adalci ba.
Da saka alheri.
Ɗan adam kenan. Ma'aikin Allah ya ce a gaba sai na ga wani hurtumin sa baki mai ƙaho ɗaya ya fito cikin wani ɗan rami ƙanƙani. Saɗin yayye ya koma ya gagara. Sai na ce Jibrilu wancan? Ya ce al'umman ka ne wanda bai keta magana bai auna ta ba, kawai sai ya kuruta ta sai ta zama masa magana zarar bunu. Duk abin da ya fita a bakin ka an rubuta shi. Za ka ce usi ka fi nazamil kalami bi sittati in kunta lil musi shafiqa muti'a la taghfilan sababal kalami wa waqtahu wa kayfa wal kam wal makana jami'a. In za ka yi magana ce to ka auna ka gani. An gani? To in mun dage muna bibiyan irin waɗannan masail to za mu samu nasara. Allah ka ba mu mafita, Allah ka ba mu mafita. To komai muke a addini jama'a ana buƙatan wato mu yi yadda aka ce mu. Sharuɗan karɓar ayyuka na kowane bawa guda uku ne. Farko shine al'imanu billah, a samu imani. Na biyu a samu al-ikhlas. Na uku a samu al-mutaba. Ma'ana imani da Allah ya zama kai musulmi ne. Na biyu ikhlasi, ya zama aikin nan don Allah kai. Na uku a samu mutaba'a, ma'ana yadda annabi ya ce a yi haka sai baka ƙara ba baka rage ba. An fahimta? To wannan shine shuru wanda ake so mu cika su. Allah ya ba mu ikon cikawa. Kuma bayan mun cika waɗannan shuru ɗin sai mu biyo aikin kuma da addu'a, Allah ya karɓa. Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Lokacin da Annabi Ibrahim alaihi salam ya gina ɗakin Kaaba, ya kammala ginin kuma ya yi addu'a ya ce rabbi wa ba'ath fihim rasula.
ربنا وابعث فيهم رسولا منهم يتلو عليهم آياتك ويعلمهم الكتاب والحكمة ويزكيهم إنك أنت العزيز الحكيم.
Annabi Ibrahim ya gama gina ɗakin Kaaba, sai Allah ya ce da shi ya Ibrahim, bayan ya yi addu'a kuma Allah ya karɓi aikin, kuma ya ce Allah ina son ka tada wani babban annabi a wannan garin, yana nufin annabi Muhammad. Kuma sai Allah ya karɓi addu'a. Bayan haka sai Allah ya ce ya kai Ibrahim, ina son ka hau wannan dutsen Jabalu Abi Qubais ko Jabalu Qu'aiquna, kai kiran al'umman duniya su zo su yi aikin hajji. Sai ce Ubangiji al'umma suna nesa, wasu a ƙasashe kaza. Allah ya ce ni na ce kai kiran, mu za mu jiyar da wanda muka so mu jiyar da shi. Sai Annabi Ibrahim ya taka dutsen, shine yayi kira ya ayyuhan nas, ayyuhan nas, ayyuhan nas, inna Allah qad bana lakum baita. Ya ku mutane, ya ku Allah ya gina muku wani ɗaki. Wannan ɗakin da Allah ya gina shi alƙibla ne, ɗaki ne na ibada, ɗaki ne na bautan Allah. Don haka ku zo ku yi aikin hajji a wannan wurin. Inna Allah qad farada alaikum al-hajj fahajju. Ku zo ku yi hajji. A ranar da Annabi Ibrahim ya kira, wanda ya amsa kiran so ɗaya zai yi hajji ɗaya, wanda ya amsa so biyu zai yi hajji biyu, wanda ya amsa so 50 wallahi ba zai mutu ba sai ya yi aikin hajji so 50. Wanda bai amsa wannan kiran na Annabi Ibrahim ba a cikin alamu zarri, wallahi ko ga gidanka ga haramin Makka har ka mutu baka iya yin wannan aikin na hajji, saboda azalta rigaya. An gane wannan? Don haka sai Allah da ya kawo wannan sai ce illa man taba, sai wanda ya tuba wa amana kuma yayi imani wa amila salihan. Kaga nan kalmar wa amila akwai masdari wanda aka irmari da fi'ilin shi nan, sai zama muqaddaru ma'zuf, ai ana nufin wa amila amalan salihan.
Yayi aiki na ƙwarai, to fa ulaika ay almadhkuruna bi hadhihi sifa kenan, wanda muka ambata da wannan sifan, yadkhuluna aljannata, waɗannan su za su shiga aljanna, wala yuzlamuna shay'a. Allah ya ce ba za mu zalunce su da komi ba, abin da duk kai shi za a baka, aikin da kai da shi za a saka maka. Muna roƙon Ubangiji ya yi mana muwafaka, kurakuran da muka yi cikin wannan karatu Allah ya yafe mana, abin da muka yi akan muwafaka Allah ya amsa ya ba mu lada, Allah ya mana arzikin kiyaye dukkan dokokin shi, ya mana arzikin ba da kowane abu akan yadda Allah ya umarci a bayar da shi, kuma Allah mu ɗauki sarki ya mana muwafaka da samun aljanna. A nan ya kamata mu dakata saboda lokaci. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim.
Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara basira, ya ji kan mahaifa da malamai da kuma raya zuriya.
Amin.
Akwai saƙonni kamar da aka saba kowace rana kafin tambayoyi.
Na'am.
Akwai saƙon da malam ya samu daga Jama'atul Tajdidul Islami, wadda duk shekara tana gabatar da muhadara mai suna Badar Fatahu Makka da Fatahu Makka. A wannan shekara an samu wannan a gagarumin muhadarar taken yaƙin Badar da Fatahu Makka, wanda darasi daga abin da ke faruwa a Rasha da kuma Ukraine. Za a gabatar da wannan muhadara a ranar Laraba 19 ga watan Ramadana shekara ta 1443 bayan hijirar halitta na Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam daga Makka zuwa Madina, daidai da 20 ga watan Rabiu shekara ta 2022, inda za a yi a masallacin Juma'a na Salahuddin Ayyubi, tsohuwar Kara Gusau, da misalin ƙarfe 10 na safe. Malaman da su za su gabatar da muhadara a wannan shekara sun hada da Malam Aminu Aliyu Modibo Gusau, Malam Ahmad bin Umar Kanuma, Malam Abdulrahman Muhammad Awal, Malam Sani Abubakar Gusau, Malam Mansur Ahmad Makaranta, Malam Mustapha Ibrahim Sahihi, Malam Jafar Muhammad Randuruwa, Malam Alƙali Lawal Sale, Malam Shehu Mai Shanu Guluba da kuma Malam Yakubu Abubakar Bauchi. Sannan wannan muhadara ta zo ƙarƙashin jagorancin Malam Suleiman Musa Abubakar, wanda Malam Ɗayyabu Ishaq KMZ Gusau zai gabata, zai zama mai muhadara. Mun samu wannan sanarwa daga Malam Abubakar Usman a madadin shugaban shugabar Gusau, Malam Bello Abubakar Tudun.
Na'am, alhamdulillah, muna roƙon Allah ya nuna mana wannan muhadara mai albarka mai tarihi. Allah kuma ya kai mu ranar Laraba, kuma Allah madaukakin sarki ya sa darussan da za a karanta ya zama mun yi amfani da su, kuma Allah ya saka da alkhairi. Waɗannan abubuwa ne masu muhimmanci wanda ya kamata a ɗauki tuna baya ga abin da magabata fa suka yi, ku me kuka yi. To wannan abin da darasin yake fa'idantarwa ke. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ba mu nasara, kuma Allah ya sa a yi lafiya a ƙare lafiya. Na'am.
Sai saƙonni. Malam Abdul Hakim Ahmad Yakub ya aiko malam da sadakar dabino da kuma ₦500. Sai kuma wani bawan Allah ya aiko da sadaka 300 yana nema addu'a Allah ya masa buɗi a cikin harkokinsa. Wani bawan Allah ya aiko da sadaka 200 yana nema addu'a Allah ya ji kan mahaifinsa. Mutane da dama sun aiko da sadakoki suna neman addu'a Allah ya biya musu bukatunsu daban-daban.
Alhamdulillah, to Allah ya saka da alkhairi, kuma muna roƙon Allah madaukakin sarki ya ji kan magabatan mu gaba ɗaya. Masu neman shirya yaya Allah ya shirya, masu neman bukatu daban-daban Allah madaukakin sarki ya yi dukkan damuwan mu. Malam Abdulhakim jiya sun shigo kuma da daddare wajen wannan jaji, Allah ya saka mishi da alkhairi, kuma Allah madaukakin sarki ya bar zumunci ga dukkan sauran yan uwa da suke ta ziyartowa suna jajanta kan wannan abu da ya faru. Allah ya saka mu kowa da alkhairi, kuma Allah ya bar zumunci, kuma bukatunmu da damuwoyinmu da muke fama da su albarkan wannan wata na Ramadan muna roƙo Allah ya yi mana damuwa, Allah ya yi damuwa mu, Allah ya zauna da ƙasar nan tamu lafiya. Jama'a da suke neman addu'o'i mu maza da mata, manya da yara, Allah ya san damuwoyin da ake ciki. A da shi Malam Nasiru mai karanta tambayoyi, shi ma kullum in ya zo kafin ya karanta sai ya mana addu'a, kaga yana bin mu bashi, to mu ma za mu maka addu'a. Allah ya yi damuwa da ake ciki, Allah ya yi damuwa, kuma Allah ya saka da alkhairi. Jazakumullahu bi khair.
Sai tambayoyi. Wannan ce, assalamu alaikum malam, barka da ƙoƙari. Menene ake ce ma amana da kuma adalci, kuma yaya ya kamata mu yi wa iyayenmu biyayya a tsari irin na addinin musulunci?
To, me ake ce ma amana? Me ake ce ma adalci?
Adalci.
Kuma ya kamata mu yi wa iyayenmu biyayya a tsarin addinin musulunci? Kaga waɗannan tambayoyi ne masu muhimmanci, kuma lokacin namu bai da tsawo sosai, amma a gurguje a taƙaice. Amana jama'a, In an ce amana, abu ne da ake so kowa ya tsare. Allah Maɗaukakin sarki ya karanta mana kisan abin da ya faru a gidan Annabi Adam. Annabi Adam, saboda lokacin shine farkon ɗan Adam a duniya, wanda in an tashi aure sai da yake matansa duk ƴaƴa biyu take haihuwa, sai a ɗauko ɗan wancan cikin da ɗan wannan sai a haɗa su aure. Ga lokacin aikin hajji ya zo, Annabi Adam ya san gidansa akwai matsala, yana ta tunanin to wa zai bar mu amanan gidansa. Sai ya tuntuɓi sama. Sama, ko kina iya kula mun da lamarin gida? Ta ce wallahi ban iya. Ƙasa ke fa? Ta ce ni ma ban iya. Sai tuntuɓi duwatsu, suka ce ba mu iya. An gane? To shine Allah ya karanta mana kisan faɗin sa, inna aradna al-amanata ala samawati.
إنا عرضنا الأرض على السماوات إنا عرضنا الأمانة على السماوات والأرض والجبال فأبين أن يحملنها وأشفقن منها وحملها الإنسان إنه كان ظلوما جهولا.
Inna aradna al-amanata. Barakallahu fik. Allah ne yake karanta mana wannan kisan cewa inna aradna al-amanata ala samawati wal ardi wal jibal. Mun bijirar da amana ga sammai da ƙasai da duwatsu. Fa abaina an yahmi, suka ce Allah ba mu iyawa. Allah ya ce tunda suka ce ba su iya, su ce wa ashfaqana minha, sai muka tausaya musu. To wa zai iya? Allah ya ce wa hamala hal insan, mutum ya ce ni zan iya. Limaza? Saboda me? Allah ya ce innahu kana zaluman jahula. Domin shi dan adam ya kasance mai zaluntan kansa ne, mai kuma cutar da kansa. Allah ya tsare mu. Amana shine in kun yi magana da mutum wanda bai son a jita, to haramun ne ka bayyana da. Amana shine bai halatta ka karanta wasiƙan wani wanda baka da alaka da wannan wasiƙan ba. Amana ce. Amana ce in an damƙa maka dukiyan al'umma ko wata ma'aikata ko wata makaranta, to ka yi ƙoƙari ka tsare wannan abin kamar naka ne wanda kai ka asasa da kanka. To Allah, in kai ka gina makaranta, kana fata a ce makarantanka ba a karatu. To haka in ka daina wani, ka jajirce yadda za ka yi a makarantanka ya zama a wannan shi ma kana yi. Wannan daga cikin amana. In ka sa mutum aiki, ya zamo aikin nan da zai yi tamkar nasa ne zai yi. Misali, watakila tela ne, ko mai kwaɗo da linzami, ko lebura ne da zai gina gidansa, ko jami'in tsaro ne, ko kuma kwamishina ne a ma'aikatansa. Kai, kowane mahaluki wannan aya ta shafe shi gaba ɗaya. Cewa babu wani abu, duk abin da baka so ya faru a kanka, to kar ka so shi ga ɗan uwanka. Duk abin da ya zama an sa ka ne aiki, yadda za ka yi ma kanka wannan aikin, to ka daure shi ma wannan wanda ya sa ka kai masa haka. Wannan shi ake ce ma amana. Allah ya mana muwafaqa da amana. Sai sa Annabi sallallahu alaihi wasallam a hadisin Hudhaifa ya ce a ƙarshen alkiyama za ka isko masallaci babba an cika da mutane. In liman ya kai ƙarshen Fatiha, in an ce amin, sai ka ce masallacin zai tsage. Amma Annabi ya ce daga liman har ma mu babu mutum ɗaya mai amana cikin su. Wannan yana daga cikin alamomin tashin alkiyama. Allah ya kare mu. Sai na biyu.
Adalci.
To sai kuma na biyu, adalci. Me ake ce ma adalci? Shi ma kamar wancan. Abin da ake ce ma adalci shine a ba mutum gwargwado abin da ya na aiki. An fahimta? Wannan shine adalci. Kuma in zaka ba da shaidu, ko da mutumin ya shafe ka, ko kuna da wani amana tsakaninku da shi, to ka faɗi abin da ka sani. Kada gaba da wancan ya hana ka faɗin gaskiya. Wannan yana daga cikin adalci. In waƙiya ta faru tsakanin 'ya'yanka, kai ƙoƙari kai adalci wajen ba su kyauta. To kai adalci, kar ka fifita wancan saboda ɗan ɗakin amarya ne, kuma wannan ɗan ɗakin uwar gida ne. Da haka bana kala biyu za a yi ma waɗancan, waɗannan kala ɗaya. In kai haka, to baka da adalci. An fahimci wannan? Magana adalci tana ita ma tana da faɗi sosai. Don haka kamar da Annabi ya ce mana, innal halala bayyinun wa innal harama bayyinun wa bainahuma umurun mushtabihat la ya'lamuhunna kathirun minan nas. Wannan gaskiya ne. Duk lokacin da kai daidai ka sani, duk lokacin da ka saba ma ka sani. Da haka mu yi ƙoƙari mu kamanta gaskiya gurgurun abin da za mu iya. Allah ya mana muwafaqa. Sai kuma biyayya ma iyaye, shi ma umurni ne daga Allah. An gane? Allah ya yi maganan biyayya ga iyaye. Kuma abin da ya kamata mu lura da shi shine Annabi ya kammala magana. Tarku abin da duk baka so makanka, la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi. Kada imanin ka ba zai cika ba sai ka so makanka abin da kake so wa dan uwanka. Kai kana son ƴaƴanka su maka biyayya, eh, to kai ma iyayenka. Wannan shine ka'ida. Ko kai malami ne, ka sha karatu, Amma ɗalibai ba su ganin kimanka, ba su maka hidima gidanka. Ka tambayi kanka, kai kai ma malamanka hidima? An fahimci wannan? Ko ƴaƴanka ba su girmama ka, to kai ka girmama naka iyaye? Wannan wajibi ne mu fahimci haka. Wani ya girmama iyayensa, sai Allah madaukakin sarki ya sa ƴaƴansa kuma su zama sun kangare. Shi kuma wannan jarabawa ce daga Allah. In kai haƙuri, za ka ci riban wannan jarabawa, ma'ana za a samu ladan wannan jarabawa. Da fata an gane wannan. Don haka tun yanzu ake ƙoƙari a saita ƴaƴa akan abu na ƙwarai. Kada ka sake ƴaƴanka su gano kai ba na ƙwarai ba ne. Dole ne kai ƙoƙari ka zama na ƙwarai don su ma su ganka su yi koyi da kai. An fahimci wannan? Amma ka hana ƴaƴanka saurarin kiɗa, ko da aka diba wayanka cike take da waƙoƙi, ka zo sai ka sa ɗan helfon a kunne kai kana ji. Kaga wannan saba ma abin da kai kake akan sa ne. Lokacin da kace abu kaza ba kyau, to aga kafi kowa nisanta abin. Abu kaza daidai ne, to aga kafi kowa ƙoƙarin kawowa. Wannan shine abin da ya kamata mu kiyaye. Allah madaukakin sarki ya mana arzikin yin biyayya ga iyaye. A wannan maudu'i na biyayya ga iyaye, za mu yi ƙoƙarin Allah da mu samu wani lokaci mu ƙara tattauna bayani mai tsawo akan shi da sauran ma duka waɗannan maudu'ai. Muna roƙon Ubangiji subhanahu wataala ya mana gafara. Kurakuran da muka aikata tun daga fara wannan karatu zuwa yanzu, Allah ya yafe mana. Abin da muka yi na daidai kuma, Allah ya amsa ya ba mu ladansa. Allah madaukakin sarki ya ƙara ma sauran rayuwar mu albarka. Allah ya mana arzikin raya waɗannan kwanaki da suka rage mana cikin wannan wata na Ramadan, kuma Allah ka yi mana muwafaqa da ijaba. Akwai bayan Allah daban-daban da suke aikowa da saƙonni, Allah ya saka da alkhairi, Allah kuma ya rufe asiri. A ya kamata mu dakata saboda lokaci. Wa aqulu ma aqulu wa astaghfirullah al-azim li wa lakum innahu huwal ghafurur rahim. Matsala guda da Allah ya haƙuri, akwai wanda suka kawo ziyara daga Keta da kuma abin nan gidan zalla, muna musu addu'a Allah ya saka musu da alkhairi. Sauran bayan Allah da suke ziyartar mu, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya mana muwafaka baki ɗaya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Fatiha jami'an. Bismillahir rahmanir rahim. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. صل على سيدنا محمد وعلى سيدنا محمد عدد من خلق الله، صلاة دائمة بدوام ملك الله. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، سلام على المرسلين، الحمد لله.